Duk karatun da ne kawai releasing nashi nake, ba ma editing. Yadda aka yi shi kawai haka za a sake shi ya tafi, saboda ina da confidence da ikon Allah, abin da na faɗi ba ni da shakkar shi. Amma ba ina cewa na wanke kaina daga kuskure wanda yake lazimin ɗan adam ba. Amma in dai ya zama na yi karatu wai ina tsoron malam wane ya ji karatuna, na rantse da Allah, ku ji wannan da kyau, zan iya bugun ƙirji a yau in ce muku ko Bagau ya dawo duniya zai zauna a gabana yana sauraron karatun, kuma in ce ya ba da jawabi na yi daidai ko ban yi daidai ba. Kuma duk littafin da ka ji na sa karatun shi, wallahi ina da yaƙinin zan iya karantar da shi. To wai jama'a, wanda bai yi karatu a ko ina ba shine zai iya wannan abin? Ina ganin wannan akwai rena hankalin mutane a ciki, akwai rena hankalin mutane a ciki. So hakikanin al'amari jama'a, ni dan talaka ne. Wannan yana daga cikin laifin da ne wa tarihin rayuwata. Ni dan talaka ne, wannan yana daga cikin laifin da ne wa tarihin rayuwata. Don yau da a Zaria ubana wani abu ne, na ɗaya kenan. Na biyu, ubana ba malami ba ne, uwata ba malama ba ce. Duk tarihin gidan ubana kaf babu malami. Tarihin gidan uwata ne suke gidan malamai. Kuma wannan ba shine dalili ba, don ba a gadon ilimi, tunda duk gidan kuma ba a samu wanda ya kusa da ni ba a yanzu da ake ciki. To me kake tunanin da gado ne? To amma abin da nake so in ce maka shine, yau an mai da karatu ne ya zama harkar siyasa. Me kuke tunani yau da Abubakar Gumi ne ubana, akwai wanda zai shakka karatuna? Me kuke tunani yau da marigayi Baba Ahmad shi ya haife ni? Me kuke tunani? To daga nan za ku gane mutane sun bata, tunda har sarauta ta zama gargajiya, to malanta ma in ta zama gargajiya kuma al'amari ya ɓaci. Ko kun fahimta jama'a? Kuma kai wane ne ya ce maka sai ɗan malami ne yake zama malami? Yanzu ni dole in haifi malami? Dole in haifi mai karatu? Ni mai karatu ne ya haife ni? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Abinda Allah ya gaya Qurayshawa kenan da suka ce, ya Allah ba zai turo wani ba, yaya ba wani ne zai zama manzo ba? Saboda haka waɗannan shubuhohin, ina gabatar da nasihata ta musamman ga 'yan uwana 'yan ƙungiyar Izala, musamman ni na jin nauyi in ce 'yan ɓangaren Kaduna, tunda ni kaina yanzu ban san 'yan ɓangaren Kaduna ba, tunda wai waye Kaduna ne? Malam Yusuf Samba ne Kaduna. To shi kuma ya je ya haɗa kanshi da sauran 'yan uwanmu 'yan Izala. To kaga ba Kaduna yanzu. To ban sani ba ko za mu ci 'yan ɓangaren Yola a ƙarƙashin su Malam Balala. Wallahi ban sani ba jama'a. Wallahi ni kaina na ce 'yan ɓangaren Kaduna sai yanzu na zama lost, tunda dama mu dai kan ba Kaduna yanzu ba Jos, dukkan mu Izala mun zama ɗaya. To amma su waɗannan na Zaria sun kafe, su lallai sai sun yi faɗa da wannan da'awar. Kuma wani abin mamaki, su Balalau da suka bi Gombe duk sun gano haka, amma mun ce musu inda gaske ne su shata zama tsakanin mu da su, su kira su, su kira mu. Me matsalar su? Wai ku me Albani ya muku ne? Me da'awa Albani ta muku? Me aka yi muku? Me aka rage ku da shi? Me aka ce ku shi ne? Za ku yi ta faɗa da sunna akan haka? Saboda haka gaskiya, saboda Allah jama'a, ni na gode Allah, zan iya buɗe baki in ce ba na shakkar duk abin da ka ji na ce zan karantar jama'a, na koye shi ne, kuma ina da yaƙini a kai. Ina faɗin haka tahqiqan wa hamdan lillah wa shukurillah. Amma bari ku ji daga karatun da za mu yi yau da wanda zai biyo baya gobe na cikin farko-farkon karatun Sharhu Sunna, za ku ga cewa ashe dole ne ahli sunna su tashi su irin wannan. In ku ahli sunna za su koma kawai sai dai wa'azi akan aure da wa'azi akan ciniki da wa'azi akan tarbiyyar 'ya'ya, ya zama wannan ne kawai ahli sunna, ba za su fito su bayyana wa duniya ina ce alƙiblar da'awarsu ba, wallahi kwana biyu da'awa ahli sunna za ta mutu. Dole ahli sunna sai sun yi maganar shirka da nau'o'inta, kuma sai sun faɗi nau'in shirkar da duk mai in ya ji zai gane da shi ake. Sai an faɗi bid'a, sai an mata haka, sai an yi kirarin sunna, sai an ambaci malaman sunna, an yi kirarinsu.
Wannan ita ce da'awar Ahlus Sunna, ita ce aqida Ahlus Sunna. Karanta littafin Al-Aqidatu Tahawiyya ta Ibnu Abil Izzi Al-Hanafi.